Shiri namu na Abin Mamaki. Idan ba ku manta ba, wannan shiri ya saba kawo muku al'adu daban-daban. Sai ku kasance da Haifa Muhammad don jin yadda wannan shirin zai kasance a yau. Yau ina ɗauke muku ne da al'adar mutanen Inuit. Inuit mutane ne waɗanda suke da al'ada ta addini da kuma na ba da labari. Tun kafin su kasance da rubutun rubutu, sun shiga labari daga zuri'a zuwa wani zuri'a, ma'ana tun daga wani ƙarni zuwa wani ƙarnin. Yawancin al'adun mutanen Inuit gami da yare, imani, al'ada da sauransu sun haɓaka cikin dubannin shekara. Sun yi imani da cewa mutane da dabbobi da kuma ikon halitta suna da ruhohi, kuma idan wani abu ya faru ba daidai ba, ruhohin ba sa farin ciki sam. Mutanen Inuit suna da daɗaɗɗiyar al'adan adabin baka da tatsuniya. Kafin su sami tsarin rubutu, sun yada labarai daga tsara zuwa zuriya, kuma ta haka ne suke kiyaye addinansu da kuma al'adunsu. Tarihin Inuit da tarihin rayuwarsu suna da rai ne ta hanyar ba da labarai, kuma ta wannan shine yadda muka samu labarinsu da al'adunsu a yau. Yanzu bari mu leƙa ɓangaren addinin Inuit. Kamar yadda aka ambata a baya, addinin Inuit shine animism. Suna yin imani cewa duk abubuwa masu rai da marasa rai suna da ruhu. Wannan shi ya haɗa da mutane, dabbobi, ƙarfin halitta, har ma da abubuwa marasa rai. Lokacin da ruhu ya mutu, ruhu yana ci gaba da rayuwa a cikin wata duniya ta daban. Mutanen Inuit ɗaya suna kiran duniyar ruhu. Shugaban addinai masu ƙarfi kamar shamans suna da isasshen iko don sarrafa ruhohi. Suna amfani da fara'a da raye-raye a zaman hanya don sadarwa tare da duniyar ruhu. Shamans suna sanya masks na kulawa, a mafi yawan lokuta suna wakiltar dabba yayin yin tsafi. Mutanen Inuit sun yi imani cewa masks suna da iko don ba shaman damar yin magana da ruhohi. Don faranta wa ruhohi rai, shamans galibi yakan ba da shawarar cewa mutanen Inuit su bayar da kyaututtuka ga ruhohi. Ruhohin mutane marasa amfani. Bari mu yi magana game da ruhohin mutanen Inuit. Akwai wasu jagorori da ya kamata su bi don faranta wa ruhohi rai. Cututtuka, mummunan farauta da mummunan yanayi, duk waɗannan halayen an ɗora su a kan ruhohi marasa daɗi. Mutanen Inuit suna da al'ada ta farauta da cin abinci, duk don kawai su faranta wa ruhohi da ke rayuwa a cikin dabbobi rai yayin farauta. Mutanen Inuit dole ne su girmama zurfin ruhu dabbar kawai don ruhun ya sake bayyana a cikin wata dabba. Idan ba su biya girmamawarsu ba, an yi imani cewa ruhun zai sake bayyana kamar aljan. Hakanan kuma ana iya rasa rayukan mutane ko ruhun mutane saboda hauka da rashin lafiya. A tsarin imani na Inuit, an halicci mutum daga sassa uku: jiki, suna da rai. Lokacin da mutum ya mutu, sunansa kan ci gaba da rayuwa da ruhunsa a cikin sabon jiki. Akan ba wa sabon haihuwa jarirai sunayensu saboda don tabbatar da cewa rai da suna sun ci gaba da rayuwa. Akwai shagulgula da yawa waɗanda suka taimaka wa mutanen Inuit yin addininsu da tsarin imaninsu. Babban kayan aikin bikin shine rawa da ganga mai gefe ɗaya. Ana yin ganga da ciki da walrus ko mafitsara ko kuma fatar ƙanƙara wacce aka shimfiɗa bisa ƙwanƙolin katako. Wannan bikin yakan faru ne da drum rawa ya faru a cikin manyan gidajen dusar ƙanƙara wanda ake kira igloos, tare da kusan mutane 60. Yayin waƙa da rawa, mutanen Inuit suna ba da labarin ruhohi. Akwai raye-raye na yanayi daban-daban, wasu suna da addini, wasu kuma don maraba da matafiya ko bikin farauta. Dangane da al'adun addini, shaman sukan yi aikin warkarwa a gidajen biki da ake kira kashim. Bayan farauta mai yawa, an yi bikin da ake kira rawar blada. Mutanen Inuit sun yi amannar cewa ran dabbobin yana cikin mafitsaran, don haka sukan girmama mafitsaran kuma suka mayar da ita cikin teku don ta sami sabon jiki. Yanzu bari mu je ga ɓangaren abar bautar Inuit. Ko kun san muhimmancin ruhu a cikin duniyar Inuit?
Al'ada, addini da al'ada shine abar bautarsu ta tekun. Ana kiranta da Sedna. Sun yi imani cewa ta rayu a ƙasan tekun kuma tana sarrafa hatimi da kuma kifayen teku da sauran dabbobin tekun. Idan sun faranta wa Sedna rai, za ta samar musu da abinci, ita kuma ana kiranta da suna mai sanya ma mai lubricious. Wakilinta daban ne, ya danganta da yankin da mutanen Inuit ke zaune. To masu kallo, a nan za mu dasa aya sai mun haɗu da ku a wani shirin. Sai ku kasance da mu a shiri na gaba. Na gode.